Kare makabartar, an ware naira kuɗi naira miliyan 63,358,469 da kobo 50. Na 20 shine gyarawa da kuma gini na wannan tsohon ofis da yake nan bayan Coronation, wanda shi ma za a gyara shi nan Coronation, shi da ake gidan gwamnati ake taro. A baya akwai gini za a gyara, an ware naira miliyan 100, naira miliyan 99,869,599 da kobo 40. Na 21 shine wani ta amince da a gina garu ake cewa ko garu katakai, ya gina katanga da ɗakin mai gadi da kuma mashiga sosai na gate, wanda za a makaranta ta gari ta ilimi, babban makaranta ita ma tun wancan gwamnati aka fara ta a Gari. Gari shine tsohuwar ƙaramar hukumar Kunci, wanda an ware kuɗi naira miliyan 46,500,535,666 kuma 80. Na 22 shine an wannan majalisa ta amince a wannan zuwa na yau cewa za a gyara asibiti da aka yi na Yar Gaya, inda ake kai masu cuta da gaggawa. An kai shi, za a gyara shi, an ware naira miliyan 17,400,030 da naira 30 345 da kuma 35. Na 23 shine muna ta amince za a gyara kuma a sake gina wannan katanga da take wajen mai gidan sarkin Nasarawa. Wannan katanga tana buƙatar gyara da kuma wata ɓangaren sai a rushe shi an gyara. Kuma wannan za an ware kuɗi na miliyan 99,928,541 da kobo 63. Na 24, hukuma ta wannan majalisa ta jihar Kano ta amince za a sai motoci na hukumar tara haraji, wanda za su ci gaba da aiki na tara haraji, wanda an ware kuɗi ko amince za a kashe kuɗi naira miliyan 241,927,868 da 68. Da na ƙarshe shine cewa wani majalisa ƙarshe mai girma
Gwamnati. Subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe. Kada ku manta,